Danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.
Yadda tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wadda take fitowa a cikin shirin nan mai dogon zango, ta cika bakin duniya. Kamar yadda kuka sani, tsohuwar jarumar a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wadda a da ake laƙabi da Safara'u, wadda take fitowa a cikin shirin nan mai dogon zango, shirin nan da tauraruwarsa take haskawa. Cikin wannan lokaci ta kasance tana aikata wasu abubuwa waɗanda jama'a da dama suka kasa gane kanta ko gindinta, domin tana aikata samfurin wasu abubuwa ne wanda gaba ɗaya bai kama da na wadda take da tunani da hankali ba. Ta kasance tana aikata samfurin wasu raye-raye da waƙoƙi waɗanda jama'a da dama suke ganin tabbas akwai lauje cikin naɗi, kuma tabbas akwai lam'a a cikin wannan lamari na wannan jaruma. Jarumar ta kasance tana aikata wannan samfuri na aikata baɗala jim kaɗan bayan sallamarta daga cikin wannan babban shiri ƙayatacce ƙasaitacce, shirin nan mai dogon zango da ta kasance a baya tana fitowa. Sai dai jama'a sun alaƙanta hakan da abubuwan da suka gani na take-takenta, shine dalilin da yasa suka ga cewa ya dace su sallame ta domin su saita mata hanya, domin kar hakan ya jawo taɓa kima da martabar masana'antarsu. Sai dai jim kaɗan da faruwar hakan, jarumar ta kasance tana aikata wasu samfurin waƙoƙi, raye-raye waɗanda jama'a da dama suke ganin tabbas idan har mace tana da tarbiyya bai dace a ce tana aikata irin waɗannan abubuwa ba, domin dukkanin waƙoƙin da take yi babu na ɗaya da zaka ce babu baɗala a cikinsa, domin baɗala ce da rashin kunya ƙarara a cikin samfurin waɗannan waƙoƙi da take fitarwa. Jama'a da dama sun yi tur da Allah wadare ta inda wasu suke ƙyamatar abin a fili ƙarara, wasu kuma suke ƙyamatar abin a zuciyarsu, na yadda wannan jaruma ta kasance mai yaɗa baɗala a doron ƙasa a cikin wannan lokaci, kuma duk da kasancewarta a matsayinta na 'ya mace wanda ya kamata ta tsaya ta kare mutuncinta da kimarta da kimar iyayenta, amma ta zo tana zubar da mutuncinta a titi, ita a ganinta shahara ce hakan. Wannan lamari da yake faruwa ya sa jarumar ta shiga bakin duniya, ta inda ake yamaɗiɗi da kace na ce tare da cece kuce a dukkanin wani kafafen sada zumuntar zamani da sauran jama'ar gari suke ta yayatawa kan yadda jarumar ta fanɗare rana tsaka ta shiga wannan gagarumar harkar baɗala, babu jin kunyar kowa, tana aikata dukkanin waɗannan abubuwan da ta so. Dama tun farkon faruwar wannan lamari na cire wannan jaruma daga cikin wasan da take fitowa, jama'a da dama suke raɗe raɗin tabbas abin da ya sa aka cire ta aikata baɗala ne ya janyo aka cire wannan jaruma daga cikin wasan kwaikwayon da take fitowa a baya. Sai dai jama'a da dama ba su tabbatar da cewa abin da suke zato gaskiya ba ne ba, sai da ta fito da kanta ta bayyana sakamakon waɗannan waƙoƙi da ta fara bugawa tana fitarwa. Shi ne jama'a suka ga cewa dama ashe biri ya yi kama da mutum, abin da wasu suke raɗe-raɗe ya tabbata gaskiya. Sai dai kuma wani ɓangaren na jama'a suna ganin cewa tabbas abin da ya faru shi ma yana da alaƙa da cire ta daga cikin fim, domin idan ɗan adam ya kuskure ya kamata ka yi masa uzuri, ka ba shi dama ta ƙarshe. Sai dai a ganin mutane cewa laifin da jarumar ta aikata ya kamata su kira ta su ja kunnenta ko su bata suspension ne, ma'ana su bata hutu na zuwa kwanaki ko watanni kafin jarumar ta gane kuskuren da ta yi, tabbas ta yi tuba. Kawai lokaci ɗaya da ta aikata laifin aka sallame ta. Wannan abin shine tunzura zuciyar jarumar ga faɗawa cikin wannan mummunan aika-aika da take yi a halin yanzu. Wannan ra'ayi ne da wasu jama'a daga cikin al'umma suke gani ya janyo jarumar ta tsunduma cikin wannan harkar baɗala sakamakon cire ta daga cikin fim ɗin nan mai dogon zango da jarumar take fitowa a kwanakin baya. Sai dai jama'a da dama suna ganin cewa fa kowa ke kiwon da ya karɓe shi, domin maƙocin mai akuya ya sai kora. Kowa kuma yana yin abin da yake ganin ya fiye masa zai fishe shi a rayuwa. Jama'a da dama sun alaƙanta wannan dambarwa da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu da cewa ita kanta jarumar bai kamata a ce tana aikata wannan abubuwa ba, ya kamata ta tsaya ta yi tunanin ta nutsu, ta tsaya ta san inda rayuwarta ta dosa, ta yi abin da rayuwarta za ta inganta, ba abin da za ta rusa ba. Ta tsaya tana aikata irin wannan samfurin waƙoƙi na baɗali ba, domin wannan ba shi ne abin da zai janyo mata mutunci da kima ba, illa ma ya tsayar mata da kimarta da mutuncinta a titi, kowa ya daina ganin darajarta. Sai dai da alamu wannan batu na jama'a da suke ta yi akan wannan jaruma bai yi aiki ba, domin ta toshe kunnenta, babu abin da ya shafe ta, babu abin da ya shalle ta, sai ma ƙara gaba-gaba take yi a cikin wannan lamari da take yi na aikata waƙoƙi samfuri-samfuri kala-kala ba tare da jin kunya ko tsoron komai ba. Dama jama'a dai sun ce inda ranka tabbas za ka sha kallo kuma za ka ga abubuwan mamaki, domin hakan ce ta kasance a wannan lokaci, duba da yadda 'yan mata kala-kala suke abubuwa daban-daban wanda tabbas zai baka mamaki wannan ƙarshen duniya da muke ciki.
Sai dai duk da rashin goyon bayan wannan jaruma da mutane da jama'a da dama da suke yi, wasu a gefe guda kuma goyon bayan jarumar suke yi, ta inda suke ganin cewa tabbas ta yi musu daidai, domin ba sa ganin laifin da dukkanin wani abu da za ta aikata. Sai dai kuma abin da jama'a suka manta shi ne, soyayya kar ta rufe maka idanuwa. Idan wanda kake so yayi ba daidai ba, to tabbas ya kamata ka faɗa mishi gaskiya, in dai soyayya gaskiya ɗin kake yi masa, ba kuma soyayya ƙarya kake yi masa ba. Sai dai a wani ɓangare na makarin maganar Hausawa ana cewa so hana ganin laifi. Idan har kana son mutum, to duk abin da ya aikata daidai ne, domin da alamu hakan ne ke faruwa ga waɗanda suke nuna su masoyan wannan jarumar ne a wannan lokaci, domin dukkanin abin da take yi burge su yake yi, suna jin daɗi, suna yi mata liking da comment tare da daɗa sa ta ta tsunduma cikin wannan gagarumar harka da take ganin ita ce mafita a rayuwarta bayan cire ta daga cikin fim ɗin nan mai dogon zango da take fitowa a kwanakin baya. Sai dai jama'a da dama suna ganin tabbas wannan ba shine mafita ba. Ya kamata jarumar ta tsaya ta yi tunani, ta tsaya ta ga menene ya dace da ita a matsayinta na 'ya mace, ta riƙe mutuncinta, ko da ta samu miji ta yi aure ta rufa wa kanta asiri, saɓanin wannan raye-raye da waƙe-waƙe da take yi, waɗanda babu wani abu da za su janyo mata illa shahara ta ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda bayan shahara za ta dusashe, a ƙarshe dai za ta faɗa gidan jiya, kuma bata san me zai je ya dawo ba, tunda ba a san inda rana za ta faɗi ba. Sai dai abin da jama'a har yau suka kasa ganewa, da alamun gangar da sheɗan yake kaɗa wannan jaruma har yanzu zaƙin ta bai gama disashewa wannan jaruma a kunnuwanta ba, domin daɗa jin take yi ita a lankatafir babu wanda ya isa ya sa ta ko kuma ya hana ta a wannan lokaci. Shi yasa take yin abin da take so yanda ranta yake so, a yayin da jama'a da dama waɗanda suke take mata baya suke daɗa ingiza ta. Wannan lamari ba ƙaramin baƙantawa kama daga mutanen gari, daga wasu shashi-shashi da kuma sauran 'yan wasan masana'antar ta shirya fina-finan ta Kannywood ya yi ba, sakamakon abubuwan da wannan jaruma take aikatawa. Tabbas abin yana ci musu tuwo a ƙwarya, musamman wasu daga ciki waɗanda suka mayar mata da zazzafan martani ta hanyar bidiyo, kamar yadda ita ma take bidiyo take yaɗawa. Idan kuna bibiyar kafafen sada zumuntar zamani, za ku ga jama'a da dama sun yi wa wannan jaruma martani, kama daga ta bidiyo, tura saƙonni, sauran abubuwa wanda har zai isa ga jarumar. Sai dai da alamun ko da jarumar ta ga saƙonnin nasu, da alamun hakan bai dame ta ba, domin ta toshe kunnenta, babu abin da ya shalle ta. Daga cikin waɗanda suka mayar da wannan jarumar martani kamar da akwai su Umma Shehu, wadda ta fito take yin jawabi cikin kakkausar murya da zazzafar murya, inda take mayarwa da wannan jaruma martani kan abin da take yi na waƙa da take cewa ta bar sana'arsu ta 'yan wahala, da inda Umma Shehun ta yi tir da Allah wadare da wannan hali na jaruma, da inda take faɗa cewa ai ba jarumar ce ta bar fim ɗin ba, illa shi sana'ar fim ɗin ne ɗungurungum ya bi ta, saboda haka take jin haushi. A wannan lamari ya baƙanta wa jama'a da dama rai na abin da wannan jaruma take aikatawa a halin yanzu, da inda a gefe guda kuma wasu daga cikin jama'a take faranta musu rai, suke jin daɗi a rayuwarsu. Dama haka lamarin duniya yake yi, kowa da akwai kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sai kura, domin idan ka yi rawa a wani gurin aka baka kuɗi, to tabbas idan wani ya yi duka zai sha. Haka dama lamarin duniya yake. Kuma ko me kake aikata, ko wani daidai ko na rashin daidai, dole za ka samu mai sukanka, za ka samu masu yabanka, domin hakan ne ya kasance ga wannan jaruma, wanda a gefe guda wasu ke da Allah wadare da abubuwan da take aikatawa a cikin wannan lokaci da waƙoƙi kala-kala da take fitarwa babu ƙarƙautawa, inda a gefe guda wasu kuma hakan daɗi ya musu, da inda suke darawa tare da tafawa jarumar da cewa ta yi musu daidai wannan abubuwa da take aikatawa a halin yanzu. Sai dai ya kamata a tsaya a yi tunani tun kafin lokaci ya ƙure. Ya kamata wannan jaruma ta tsaya ta yi tunanin cewa shin rayuwarta a haka za ta ci gaba? Shin ba ta tunanin cewa nan gaba ita ma ya kamata a ce ta zama uwa wadda za ta haifi 'ya'ya waɗanda za ta zauna ta ba su tarbiyya? Shin ina hankalinta da tunaninta ya tafi ne? Shin kwaɗayin duniya da ɗaukaka ya sa ta ta mutsuke idanuwanta ta manta da cewa ko baɗi ko bajima za ta bunƙunce lahira? Shin wai menene yake damun wannan jaruma ne? Wasu da dama da jama'a suke kallo suna tunanin cewa anya kuwa wannan jaruma ƙwaƙwalwarta babu wani abu na alamar tambaya. Shin anya kuwa kamar yadda 'yan matan zamanin nan suka kasance suna afa-afa da shaye-shaye, anya jaruman nan babu wani ɗan abu da take ɗan afawa kuwa? Sai dai wannan ba abun mamaki ba ne ba, duba da yanayin yadda zamanin nan namu ya kasance. Sai dai kuma ba za ka taɓa cewa ɗan adam yana aikata abu ba muddin baka kama shi Hannu dumu-dumu yana aikatawa ba, kuma kowa yana da laifinsa a gindinsa, sai dai fata kawai shine Allah ya samu dace. Idan ka ga ɗan adam yana aikata wani abu wanda kake ganin ya kamata ka faɗa mishi gaskiya, to sai ka faɗa mishi gaskiya. Idan za ka ƙyamaci abin, sai ka ƙyamace shi, sannan kuma sai ka yi masa fatar shirya, amma ba ka kasance mai aibata shi ba, domin kowa da kake gani yana da irin kashinsa a gindinsa. Shi dai wannan lamari da yake faruwa ga wannan jaruma wanda a baya ta kasance ana kiranta da Safara'u a cikin shirin nan mai dogon zango, tabbas abin yana ɗaurewa jama'a kai, duba da yadda gaba ɗaya ta canja lokaci ɗaya ta burkice take irin wa'annan samfuran abubuwa, wanda jama'a da dama suke ganin cewa anya kuwa wannan abin da take aikatawa babu wata alamar tambaya, babu wata a ƙasa. Sai dai dukkanin waɗannan samfurin tambayoyi da jama'a suke yi wa zuciyoyinsu, har yanzu sun kasa samun takamaimai amsar waɗannan tambayoyi nasu. Sai dai kawai suna cikin zulumi da tunani kala-kala da shin menene ya biyo baya ya jawo har wannan jaruma take aikata waɗannan abubuwa ba tare da fargaba ko kuma tsoron wani abu da ke je ya je ya dawo ba. Sai dai a ɓangaren jama'a wasu na ganin cewa tabbas wannan lokaci ne na jarumar da take ganin cewa shaiɗan yana buga mata ganga ta yi abin da ranta yake so. Dama kuma hakan lokaci yake, kowa da akwai samfurin abin da yake ganin ya fi inganta a rayuwarsa. Wasu su yi abin kirki, wasu kuma su yi wanda yake saɓanin haka. Sai dai duk abin da ka shuka a ƙarshe dole shi ne za ka girba. Sai dai kawai a matsayinka na ɗan adam ka sawa ɗan adam rai ga rahamar Allah ko da me yake aikatawa, domin ba kai ne za ka yanke masa hukunci ba. Allah gafurar rahimun ne, a cikin kowane lokaci zai iya yafe wa ɗan adam. Sai dai kuma kar wannan ya sa mu shagala mu ci gaba da aikata samfurin laifuka saboda Allah gafurar rahimun ne. Domin ya kamata a ce a kowane lokaci muna tunawa cewa Allah mai jin ƙai ɗin ne, to amma mu kasance masu tuba kuma da aikata laifi mu dinga denawa, domin baka san ranar mutuwanka ba. Kowane lokaci Allah zai iya karɓar rayuwarka, domin baka da garantin cewa za ka kai gobe ko kuma za ka kai anjima. Su ne waɗannan abubuwa da wannan jaruma take aikatawa wadda ake wa laƙabi a baya da Safara'u. Tabbas jama'a da dama sun ci gaba da yin tir da Allah wadarai da inda ta shiga bakin duniya a ko'ina da ina babu abin da ake yi sai zancenta, ana yayata ta, inda wasu suke wallafa bidiyoyi kala-kala na martani, inda wasu ke tura saƙonni kala-kala, wasu su kyamace ta, wasu su nuna hakan ya burge su. Sai dai dukkanin wannan abubuwa da yake faruwa an ji jarumar ta yi gum, sai dai bidiyoyinta da ta ci gaba da wallafawa da kuma bidiyoyi da take sakawa waɗanda alamu suna nuna cewa tana ganin kamar hassada ake mata ƙarara a wannan shahara da take ƙoƙarin taka matakinta. Sai dai jama'a da dama suna alaƙanta da hakan da cewa tabbas jarumar ta kasa gane menene zai inganta rayuwarta. Gani take yi cewa ɗaukaka ce take shirin zuwar mata, saɓanin abin da take ƙoƙarin jefa rayuwarta na halaka ƙarara, wanda mai son kama shi ne zai ce ka goge bakinka. Sai dai saɓanin jarumar tana ganin dukkanin wanda zai faɗa mata gaskiya a wannan lokaci adawa yake yi da ci gabanta da shahararta. Saboda haka ya sa wasu daga cikin masoyanta suka gum da bakinsu, ba za su iya faɗa mata gaskiya ba, domin kar ta yi musu wani tunani na cewa suna adawa ne da ɗaukakar da take tunanin za ta samu ko shahara akan wannan harkoki na waƙar baɗala da take rerawa a wannan lokaci. Sai dai wasu daga cikin jama'a sun ga cewa tabbas ba za ta samu bindiga a ruwa, ko ta so ko kar ta so, dole gaskiya ɗaci ne da ita, sai sun faɗa mata gaskiya, da inda suke kyamata tare da ƙoƙarin faɗa mata gaskiya cikin kakkausar murya na ta tsaya ta tuba ta ba Allah ta daina aikata wannan samfarin baɗala da take yaɗawa a duniya. Sai dai jarumar duk wannan abubuwa da kiraye-kirayen al'umma da suke yi ta toshe kunnenta, ta ci gaba da abin da take ganin shi ne mafi cancanta a rayuwarta. Ta ci gaba da rera waƙoƙinta, raye-rayenta da samfurin bidiyoyinta da take fitarwa babu ƙaƙƙautawa a kan lokaci. Jama'a da dama suna alaƙanta wannan abin da lokaci ne za ta yi za ta gama, domin tun kafin a yi ta an yi waɗanda suka fi ta, yau ina suke, yau ina shahara da ɗaukakar da suka samu, duk ta dasashe. Wasu sun shuɗe gaba ɗaya ko labarinsu babu, wasu kuma sun zama ababen tausayi kuma abin misali, abin darasi a rayuwar na gaba. Sai dai duk wannan abubuwa da suke faruwa bai sa wannan jaruma jikinta ya yi sanyi ba, domin jama'a da dama suna cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai ita kuma wannan jaruma da alamun wannan karan maganar bai yi tasiri a rayuwarta ba, domin ita ci gaba ta yi da aikata duk abin da take ganin cewa shine mafi cancanta a rayuwarta a wannan lokaci, da inda ta ci gaba da wannan waƙoƙi nata na baɗala, raye-raye da kalamai na Baɗala ƙarara babu jin kunya da fitsara. Wasu jama'a daga cikin al'umma suna ganin cewa komai lokaci ne, tabbas za ta yi za ta gama, kuma kowa yana da irin nasa laifin da yake aikatawa. Kai dai kawai abin da ya fi shi ne ka sa wa ɗan adam kyakkyawan zato da samun rahamar Ubangiji. Sai dai kawai abin da ya kamata ɗan adam ya dinga yi shi ne ya dinga sara yana duban bakin gatari, domin a ko da yaushe babu zato babu tsammani za ka iya faɗawa cikin hali na rashin lafiya ko kuma Allah ya karɓi rayuwar.